A samu yarinya da miji yake so ya alfahari da ita, an auro da ita, an auro ta, sai a samu daga jikinta, tsaftan wuri, tsaftan muhallinta, sai zama tashin hankali. Da tsafta yana da mahimmanci a rayuwar ɗan adam. Tsafta yana da mahimmanci a addini. Tsafta rayuwa ne wanda yake ƙara wa garkuwan jikin ɗan adam lafiya, ya kuma sa a ga darajar mutum da kimar mutum da martabarsa. Wannan dalili ya sa sau tarin yawa ma'aurata sukan samu matsala gagaruma wajen ƙazanta. Za a samu yarinya da miji yake so ya alfahari da ita, an auro ta, sai a samu daga jikinta, tsaftan wuri, tsaftan muhallinta, sai zama tashin hankali da ba za ta iya kula da su ba. Kuma tana alfahari cewa ita matar aure ne. Miji zai zawo kicin inda aka wanke kwanuka a ga duk kudaje. Za a zo samun bayan gidanta, bako ba zai iya shiga ba, balle a ce mijin nata da take aure ya shiga. Gadonta tashin hankali. Wannan yana cikin abin da yake kawo nakasu a cikin auratayya. Ya kamata mu sani cewa mu ɗin nan muna da tsari, ba haka kawai kara zube aka zubo mu ba. Domin ya kamata ki san ke wace ce. Idan muna maganar tsaftan jiki kawai, idan baki mai da hankali ba sai a yi shekara baki san ma me ake nufi da rayuwa ba. Tun lokacin da iyaye suka haifi 'ya'ya, ya kamata su sa musu azama na wajen koyon yadda ake tarbiyyar jiki, watan tarbiyyar jiki na tsaftace jikinsu. Idan aka koya musu, ba za su samu wannan cuta da za a yi da na sani da su ba. Saboda haka ya kamata mu san mahimmancin tsafta. Wannan zai kara wa zamantakewan aure zaman lafiya da kwanciyar hankali. Miji so tarin yawa za a samu idan aka zo kamar bukukuwa na auratayya, ko da yaushe idan za a yi walima sai ka ga ana cewa mace, mace, mace. Matsalan da maza suke da shi yana da matuƙar yawa wajen tsafta, gaskiyan al'amari. Namiji zan zai fita waje, za ka samu zai yi wanka, zai feshe turare, zai fita don a gan shi a duniya. Matarsa da take so ta yi alfahari da shi zai zo gida, sai ka gan shi bakin shi yana wari, da daddare ba zai wanka ba. Ka ga kafarsa, wani namijin ka ga fasau kamar zaka sa kwabo a ciki. Wani namijin sai ka samu hammatansa ya manta yaushe ya cire gashin hammatansa. Wani namijin sai ka samu sutura wannan idan ya zo ba zai wanka da daddare ba kafin ya tunkari iyalinsa. Shi abin da yake gadara shine matarsa tana ƙarƙashinsa. So tarin yawa abin da nake faɗa, ƙazantan mata kullum a gidan auratayya yana ta'allaka ne da ƙazantan mazaje. Domin idan har yana ƙafafa cewa shi mai tsafta ne, yau za ka yi wanka, ka sa sutura mai kyau, ka sa turare, ka feshe, ka zauna, matarka ta ganka tana murna tana murmushi, tabbas gobe za ka kai maka koya mata tsafta. Za a zo mai koyi da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, taya ta wajen ayyuka cikin gida. Idan tana wannan, taya ta wani. A haka za ku koyi tsaftace gidanku tare. Idan aka zo tsafta ba a waje kawai ake yinsa ba, a sutura ba. Idan aka zo a duba yadda kake zaune, za ka zauna, wai kai magidanci kana watsa yawo a bango, wai kai magidanci za ka zauna baka san yadda ake gyara kafa ba, baka san yadda ake yanka farce ba. Tabbas matar ma za ta zo wata ran tsaftar da take yi ma za ta daina tuna kai ne shugaban kasa. Datti masifa ne, ƙazanta bala'i ce. Ya kamata mu san wannan.